Sunana Jamilu Haruna, wanda aka fi sani da Roja.
Abdul CD on the beat.
Ko dai gaskiya ita kasuwanci abu ne wanda idan mutum ya fara shi daga ƙasa yana taimakawa daidai bakin gwargwado, kuma daga ƙasan nan shine practical, saboda theory daban, practical daban. Ita kasuwan nan da kake gani, a mu a ɓangaren da muke a nan, musamman arewacin Najeriya, kasuwanci ya taimaki arewa, musamman 'yan arewacin Najeriya. Kasuwanci, noma da kiwo shine kusan arzikinmu, dan da shi aka san mu, dan duk wani abin da za mu yi ba shi ba kwaikwayo muke yi. To shi ne muke ganin shi ɗan kasuwa idan ya gane kanshi, ya yadda ɗan kasuwa ne, to in Allah ya so ya yarda, duk abin da kake tunani sai dai a zo wajen shi a samu. Saboda kasuwa ita take nuna ma mutum mahimmanci, sanin daraja, kama kai. In ba ma yanzu ba da halin kasuwancin ya zama wani abu, ka san da ɗan kasuwa ko a cikin siyasa ai mutum ne mai girma, mai girma, ana girmama ɗan kasuwa a cikin siyasa saboda yanda siyasar ta zama. Saboda in ba dan yanda siyasar ta zama ba, ai ana girmama ɗan kasuwa, musamman idan aka ce ɗan kasuwa wanda ya san meye kasuwan, ya san kasuwancin. Saboda shi dai kasuwancin nan mutane ya kashi kashi uku, to kuma duka kashi ukun nan kowanne 'yan kasuwa suke yin shi. Akwai ƙaramin ɗan kasuwa, akwai matsakaicin ɗan kasuwa, akwai babban ɗan kasuwa. Kowa akwai yanda yake yi ya riƙe kasuwancin shi sai ya ci albarkacin kasuwa. Shi ƙaramin ɗan kasuwa, farko dai ma ka san kasuwanci bai son 'yan uwantaka. Kana fara shi ka ɗibo 'yan uwa da abokan arziki ka zuba ciki, to su ganin kansu su 'yan uwanka ne, abokananka ne, ko kuma makusantanka ne, haɗuwa ake a kashe kasuwanci. Lokacin da 'yan uwa suke shigowa cikin kasuwanci, lokacin da kasuwanci ya girmama ya haɓaka, lokacin ake iya buɗe ma wani ƙofa. Amma lokacin da ana kokowa zama ɗan kasuwa, bai son sabo, bai son 'yan uwantaka, kuma bai son kasala. Abu na biyu wanda ɗan kasuwa har yau, musamman 'yan kasuwanmu na arewa, abin da ya sa ka ga duk inda mutum zai yi kasuwanci ba Kano ba, sai dai ya riƙa raka ɗan kasuwa. In dai ba Kano ba ne, za ka zama ɗan rako ne na 'yan kasuwa. Akwai 'yan kasuwa musamman na nan ɓangaren, akwai kasuwancin damar da Allah yake baka tafi ƙarfin shago, tafi ƙarfin, amma saboda rashin sanin kasuwancin, duk yawan abin da kake da shi wai sai ka zauna ka kasa matsawa. Kuma matsawa a kasuwanci, ai matsawa a kasuwanci alkhairi ce. A dubi Dangote, duk inda ya kai matsawa ta kai mai da rashin raina kasuwancin. Dangoten nan duk da zaman shi babban mai arziki, har yanzu yana iya yin gullisuwa ya saida. Kana iya ganin shi da dusa ta saidawa, kana iya ganin shi da gari na saidawa, amma wai a ce ni ɗan kunne nake saidawa, idan ba ɗan kunne ba ban iya saida komai. To idan problem ya zo ya samu sana'ar, gaba ɗaya ake haɗuwa a ruguje. Amma duk lokacin da kai ƙarfi a wannan business ɗin, to sai kai ƙoƙari ka koyi wani. Mun ga darasi da yawa a manyan 'yan kasuwa wanda ake tunanin manyan 'yan kasuwa ne a da. Da ana tunanin manyan 'yan kasuwa ne, idan wata jarabawa ta zo ta cinye abu ɗaya, shi kenan sai ka ga mutum ya koma ya kwanta a ƙasa. Amma alhamdulillah yanzu matasan 'yan kasuwa sun riƙa wayau, suna buɗe kasuwanni kala-kala, suna kasuwanci iri-iri. In dai ka ce wannan wai shine business ɗina, shi na iya, shi zan yi, ba zan yi kowanne ba, gaskiya akwai damuwa. Muna so mu ba 'yan kasuwa shawara, idan kasuwancin ka ya haɓaka ya riƙa, an san ni ina sai da ƙila ɗan kunne. Idan kasuwancin ya haɓaka, ai wasu zaka ga sun koma harkar property, saboda wannan jarin nawa ya fi ƙarfin fa in tsaya sai iya shago. Jarin da Allah ya mallaka min ya fi ƙarfin in tsaya a shago, ko kuma idan ina shago na ƙarfi, ai sai in fita in gina plaza, shago kuma in ban ma wasu. To irin wannan abin yana taimaka ma kasuwanci sosai. Shi yasa kake ganin 'yan kasuwan jihar Kano, in Allah ya so ya yarda, sai dai a haƙuri kawai a ƙyale su. Su Allah ya riga ya ɗaga darajar su a wannan. Mutum ne zai yi tafiya, ainihin ƙila sana'ar shi bargo ne, bargo yake saidawa, yana zuwa ya ga shinkafa na arha inda ya je, yana iya saro ta ya taho. Idan ya je ya ga a nan fa ƙarfe ake saidawa, ana aunawa da sauƙi, zai iya kiran waya, to a Najeriya nawa ne, ya ɗauka ya taho. In waya nake saidawa, idan na je.
Na ga banda wayan nan da nake saidawa, gashi yau an kawo agoguna, in siyo su in kawo. Saboda shi kasuwanci jarabawa ne, kuma jarabawa daga ita ce ake gane in ka jaraba wannan, ka jaraba wannan, ka jaraba wannan, duka suna iya haɗuwa su zama naka. Ɗaya zai iya zama naka, ɗaya kuma ka ban ma wasu. To saboda haka muna kira wajen 'yan kasuwa, duk mai so ya kasuwanci dai farko abubuwan nan: ya ɗauka haƙuri, ya ɗauka juriya, ya ɗauka kuma kasuwancin ya zo. Don ka san kaman kasuwanci da kuɗin gado, abin da ya sa mutane za ka ji sun ce in baka sha wuya abu ba baya baka daɗi. Yawanci wanda yake fara kasuwanci da kaɗan, ya fara shi can ƙasan ƙasa, sai ka ga ya fi burge mutane. Wanda ya ɗauko shi ya san wahalar shi, ya san daɗin shi. Musamman za ka ga duk manyan kasuwan yanzu wanda mu muka sani, yi manyan 'yan kasuwa na jihar Kaduna, za ka ga daga ƙasa suka rungumo abinsu, Allah ya taimake su. Ka duba shugaban ma 'yan kasuwan na Najeriya wanda ake ganin ba wanda ya kai shi kasuwanci, Dangote, idan yana baka labarin da abin da ya fara sai ka yi mamaki. Sannan kuma ɗan kasuwa ya riƙe kasuwanci gaskiya, a raɓi kasuwa ta fi gida. Don abin mamaki na kasuwa, za ka ga wani a cikin kasuwa bai wuce ɗan aike ba, amma in ka je unguwarsu ka ga yadda ake "Ya Alhaji, ya Alhaji", ana girmama shi. To dole ka tabbatar da kasuwa alkhairi ce. Kuma duk wanda Allah ya sa ya tsinci kansa a kasuwa ya yi haƙuri, in Allah ya so ya yarda, in dai ka bata sai ta baka. Ka bata lokaci, ka bata haƙuri, kuma ka yi haƙuri. To da yadda Allah, da yadda Allah, ko baka yi arziki ba za ka samu rufin asiri. Saboda kasuwa gidan abubuwa ne da yawa. Ita da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai sharri cikin kasuwa, akwai alkhairi ciki, amma alkhairin da yake cikin kasuwa ya fi sharrin cikin kasuwa yawa. Saboda ita ce za ka yi mu'amala da kowanne kalan mutum, kowanne irin jinsi, kowanne irin yare, kowanne irin addini. Shi yasa ɗan kasuwa in ya sa kan shi wayewa ba zai sha wata wahala ba. Ɗan kasuwa kaga bai san ƙabilanci ba, bai san ɓangaren wai a ce wane naka ne, wane ba naka ba ne. Duk wanda ya zo zai yi mu'amala da shi. To kasuwanci kenan. Shi yasa duk huɗɗar da ɗan kasuwa ya shiga ba ta ba shi wahala, dan ya iya huɗɗa da kowanne kalan mutum. Musamman yanzu da kasuwancin an ɗan samu wasu abubuwa kuma wani canji ya zo. In ka kalli shugabannin yanzu na jihar Kaduna, to ɗan kasuwa yana musu kyakkyawan zato, musamman mai girma gwamnan jihar Kaduna, don alkawarin ma da ya yi ma 'yan kasuwa lokacin da ya yi taro da 'yan kasuwa, 'yan kasuwa sun samu natsuwa. Kuma daga zuwan shi ba wani ɗan kasuwa da ya ƙara kwana cikin firgici, ko a kore shi, ko a ƙwace mishi, ko kuma a rushe mishi. Ɗan kasuwa ko nan alhamdulillah. Sannan shugaban 'yan kasuwa na yanzu, SSA mai ba gwamnan jihar Kaduna shawara, Alhaji Abdullahi Abdulrahman, shi ma yana iya bakin ƙoƙarin shi ganin an bunƙasa kasuwa da kasuwanci, ganin an yi ƙoƙari an nemo ma ɗan kasuwa wani abu muhimmi wanda ɗan kasuwa zai ce ya raɓu da gwamnati.
Na'am, to amma ya za ka bayyana halin kuma da
Halin da aka zo aka sami 'yan kasuwa, ka gane, ai wani abun ne ya zo aka kawo wani abu ko ai na sha faɗa halin da 'yan kasuwa suka tsinci kansu shekarun baya da suka wuce, gaskiya ta Allah ya maimaita mana. Dan ɗan kasuwa ya ga wulaƙanci, ya ga tozarci, ya ga tashin hankali. Amma dama na sha faɗa, duk inda ka ga tsanani sauƙi na nan zuwa cikin yadda Allah. In Allah ya so ya yarda, ba a ƙara ƙasƙantar da ɗan kasuwa irin abin da aka yi mai baya, ba a ƙara tozarta shi irin abin da aka yi mai. Da yadda Allah ɗan kasuwa sai ya san da gwamnati, ko yana cikinta ko bai cikinta. In Allah ya so ya yarda, gwamnatin jihar Kaduna ta yanzu sai ta ceci ɗan kasuwa. In dai bata baka ba, ba za ta ƙwace ma ba. Da yadda Allah ma muna sa ran za ka samu, ba wai magana a ƙwace naka ba. In Allah ya so ya yarda za ka samu. Akwai tsare-tsare masu kyau wanda ana nan, wasu da mu ake yi, wasu ana yi da wasu, wanda mun san in Allah ya so ya yarda sai ɗan kasuwa ya dara. Musamman yanzu shugabannin 'yan kasuwan wanda suke kusa da gwamnati suna faɗan saƙon ɗan kasuwa. Maka ni wanda ya sani, ai ka san shi hozula bai san daɗi ba. Yanzu idan da za ka je ka samu wani ka ce wai ainihin sana'an Jamilu Roja wacce ya sani, wadda ya sani kawai zai gaya maka. Ka gani ina harkar property a yanzu maganan da ake yi, kuma ni ɗan kasuwa ina da fili, sannan kuma ni dillali ne. In ka ce kana so zan iya nemo maka ka siya. Sannan ina harkar kwangila.
A yanzu ina kuma harkar kasuwanci, ina sai da abubuwa kala-kala, ina sai da ɗinkakkun kaya irin wannan wanda ka sani ina saidawa, sannan ina saida yadiddika, ina saida atamfofi, ina saida akwati. To saboda haka har mota ina saidawa. Kaga to kar mutum ya ce wai wannan maganar da na ce wai ka je ka yi sana'o'i kala-kala, mu mun ga amfaninta ne, saboda mun ga amfaninta. Duk lokacin da akwai abin da baka sani ba, baka sanin alkhairin da yake ciki sai ka raɓe shi. Duk wannan abin da kake gani ɗan lokaci ne yayi ya kama muka ga ya kamata mu ma wannan ɗin mu jaraba, wannan mu jaraba, kuma duka wadda muka jaraba ba wadda bata ciyar da mu ba da yadda Allah. Duka in ma muka ce mu ba mu samu ba, to butulci muka yi mai Allah. Mu kuma Allah ba zai taɓa kama mu da laifin butulci in Allah ya so ya yarda. Duk kuma tsananin wuya dama ai akwai mai jin daɗi. Wasu mutane gani kaga kamar ni nan da kake gani, wallahi ba na sanin Asabar ko Lahadi, saboda ban saba da bacci a gida ba. Idan yau na kai ƙarfe 9, ƙarfe 9 a gida, na kai ƙarfe 10 a gida, sai an riƙa tambaya na yau ko lafiya, saboda ban saba da jin daɗi ba. Allah ya sani da rana ta fito mu muna waje, saboda mun tsinci kanmu mu ba 'ya'yan kowa ba ne, kuma mu ba kowa ba ne. Ƙoƙarin da muke yi mu tsira da mutuncin kanmu, shi yasa ba abin da muke yi ya ba mu wahala. Allah ka sa mu dace. Mutanenmu waɗanda suke cikin kasuwa, Allah ya albarkace su, Allah ya albarkaci kasuwancin. Waɗanda suke wajen kasuwa, Allah ya shigo da su, Allah ya sa kasuwanci su ma ya amfane su. Eh to gaskiya ne, kuma ka san farko Allah ne ya rantsuwa da zamani. Kuma abin da nake so in gaya maka, dama walwalar lokaci gare ta, kuma kunci lokaci gare shi, amma kowanne akwai gaɓa tun da Allah ya ba da sata ansa da yawa, sai dai wanda yake shi zai sha wahala. Duk lokacin da ka ji daɗi ka ce alhamdulillahi, idan ka ji wuya ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To da yadda Allah wannan wuyar da aka ji da Allah ya sa kafara ce, in Allah ya so ya yadda, muna kyautata zato da yadda Allah daɗin na zuwa, kuma daɗin zai samu in Allah ya so ya yarda. Dan wannan gwamnati ba za mu gushe ba fa akan kyakkyawan niyyar da muke mata, saboda in ka kalli da malam, duk wa'annan ministirin da kake gani yanzu masu talla suna zuwa, masu neman arziki na zuwa, da fa duk gaba ɗaya a kulle suke. Wasu in ka je duk za ka ga bishiyoyi ne a ciki, bishiyoyin ma duk sun riga sun bushe. Yanzu ranan nan da na zo wucewa SEMA, na ga wannan, na shiga na gaida shi shugaban SEMA wajen tallafin gaggawa da ake cewa idan ibtila'i ya sa, tsakani da Allah sai da na ji daɗi. Wani mai gidanmu Mazadu, idan yanzu ka je kamar local government kaga irin su Sadiq Mamman Lagos, idan ka tafi wajen kaddarorin gwamnatin nan kaga Akitar Rabiu Abakar, yana jin yarenka kana jin nashi. Idan ka zo da buƙata, in ma ba za ka samu ba, da yarenka za a gaya maka. Saɓanin da in ka je wa ka sani, wa za ka tarar? Ka duba ka ga duk irin wannan ministirin da ake wahalar da mutane yanzu, da fa gaba ɗaya ma ba wai kai aiki wajen ba ma, wajen ma babu. Amma yanzu gashi in ka je wajen su Buba ministry irin su Rabi ɗin nan door to door, yanzu kamar mu kasuwa an turo Alhaji Abdulrahman, SSA ne fa na mai girma gwamnan jihar Kaduna. To kaga da ana sa ran da yadda Allah sauƙi zai samu. Kuma shi ɗan kasuwa in dai yayi haƙuri, in dai yayi haƙuri, in dai yayi haƙuri, ya ƙini gare ni sai yayi dariya da yadda Allah. Ni ina da yaƙinin dan an gaya mana an ce za a taimakai, kuma wanda ya gaya mana na tabbatar ba zai mana ƙarya ba da yadda Allah. Saboda mai girma gwamna Malam Uba Sani muna kyautata mai zato, muna kyautata mai zato, in Allah ya so ya yarda ba zai cutar da mutane ba, ba zai wulakantar da su ba. Alƙawari ya yi ma 'yan kasuwa, ya ce in Allah ya so ya da zai taimake su. Na san da yadda Allah zai taimake su in Allah ya yarda.